Fito 'yan uwa da abokanan arziki, matsa gefe. A fito 'yan uwa da abokanan arziki, a nuna mata soyayya ba a nan wajen shine karar da muke so mu gani. A yau za mu nuna, mu dai mun san ba ita kaɗai ta zo ba, kuma mun san 'yan dangi ce. Saboda haka a fito a nuna mata kara, a nuna da gimbiya, a fito 'yan uwa da gimbiya, a fito a yi kara, a fito a yi kara. 'Yan uwan gimbiya, a fito. Mutum ɗaya ba mai gani ba. 'Yan uwan gimbiya.
Ni ka yi magana kuma lokacin ki ne.
Madalla. A nuna mata kara, a nuna mata soyayya, ba karar ɗaukar hoto ba. Muga an mata liƙi a nan wajen shine karar da muke son mu gani. A yau za mu nuna, mu dai mun san ba ita kaɗai ta zo ba, kuma mun san 'yar dangi ce. Saboda haka a fito a nuna mata kara, a nuna mata. 'Yan uwa na gimbiya, a fito a yi kara, a fito a yi kara. 'Yar dangi ce. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Gaishe ki Hajiya Zainab. Gaishe ki Hajiya Zainab. Gaishe ki Hajiya Zainab. Gaishe ku masu dangi. Subhanallah. Yau zan mutu da kuɗi. Subhanallah. Kuɗaɗen ruwa suke yi. Subhanallah. Subhanallah. Gaishe ku masoya. Gaishe ku dangi. Yau abin da dangi ne. Yau abin da 'yan dangi ne. Yau na dangi ne. Ina dangi. Baya baya. Baya baya.
Shi ne daga baya baya.
Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wata rana ce wannan ta musamman gare mu da Allah ya kawo mu, ranar da za a naɗa gimbiya ta farko ta Hausawan Afirka gabaki ɗaya.
Godiya take.
Muna yi gimbiya kala huɗu.
Gimbiyar Arewa, akwai gimbiyar Najeriya, akwai gimbiyar Afirka, akwai gimbiyar duniya gabaki ɗaya. Masarautar Hausawan Afirka masarauta ce wadda aka kafa ta ganin yadda Yahudawa da maƙiya sarauta irin ta addinin Musulunci suka nannaɗe masarautunmu na Hausawa suka jefa aljihu. In za ku tambaye ni meye dalili, abu in ya faru a Imo ko a Enugu wanda ya zamanto an cutar da Bahaushe, Sarkin Daura in zai magana sai su ce constitution kawai ya ce iyakacin ka Daura. Sarkin Kano in zai magana a ce iyakacin ka Kano. Na Katsina, na Sokoto sai a ce iyakacinsa kawai jihohi 19 na addinin Musulunci. Muka ga cewa wannan zalunci ya yi yawa. Ta yaya zai zamanto a ce ba za a yi magana a ƙwato wa Hausa Fulani 'yancinsu a duniya ba? Wannan ya sa muka shiga muka fita. Hukumar sahalewa kamfanoni da ƙungiyoyin rijista ba ta da iko ta yi rijista ta Afirka. Amma Allah da ikonsa, a lokacin ɗanmu ne yake shugabancin CSC, ya mana rijista ta al'ummar Hausawan Afirka. Aka ba mu izini duk inda aka taɓa Bahaushe muna da ruwa da tsaki mu je mu ƙwato 'yancinsu. Shekara 4 da suka wuce a ƙasar Abia, 'yan uwanmu da suke yin kara a can suna yin kiwon shanu, ya kasance aka je aka kore su daga gun da suke. Suka bugo suka faɗa mun, ya ce ai da safe yi wa gwamna magana. Gwamna ya ce babu shakka wallahi yayi ne da kyakkyawan fata, domin guri ne wanda yau shekara 25 aka ba su da a daji yake, su kuma kiwon shanu suke, shanu kuma kowa tsoronsu yake ji. San haka guri ya zama cikin mutane, yake so ya kai su waje, amma inda zai kai su zai musu police station, zai musu komai da komai. An fara gini, an fara komai, kwana 9 tarewarsu haka waɗannan 'yan uwanmu na zama na Najeriya Inyamurai suka je tsakar dare suka kashe mutum tara, shanu 52 da tumakai guda 72. Wallahi duk ƙasar nan ba wanda zai iya magana, saboda duk inda kai magana ba huruminka ba ne. Amma wannan masarauta tana da shugabanci a duk inda tsangaya take wadda ake kira ward, tana da shi a ƙaramar hukuma, tana da shi a jihohi, tana da shi a ƙasashen Afirka 59 har tsibirai, tana da shugabancinta a wajen Sarkin Hausawan ƙasashen Larabawa da aka naɗa shi a wannan fadar, Sarkin Hausawan ƙasashen Turai Alhaji Siraj Janka da Labbo, Sarkin Hausawan ƙasashen Asiya da dukkan wani duniya da ka sani nau'in duniya, mun haɗu mun yi masarauta Hausawan duniya. Kuma duk inda legal advisor yake lauya ne. Muna da lauyoyi aƙalla sun fi guda 450 wanda ke duk na wannan masarautar. Haka suka digar wannan jihar, gwamnan nan sai da ba da diyyar waɗannan mutane da shanu da akuyoyi duk baki ɗaya, 'yan uwan wanda aka cuta suka amfana. To don haka ki sani, daga yau wannan sarauta da aka baki, mutane ba su san meye zamani ba. Da Kulli zamanin rijalin wa likulli rijalin zamanin. Kowane mutane akwai irin zamaninsa, kuma kowane irin zamani akwai irin mutanensa. To wannan zamani ne wanda boko yake tasiri. Sanin kowa ne barin wannan masarauta ta wanzu a wannan unguwa tamu ta Yola, to fa sai da tushe. In ba tushe fa, ka zo Kano ma ka ce kai ne sarki kaza, sarki kaza, to in ba tushe fa ma wannan bai taso ba. To don haka kar ki ɗauki wannan abin da wasa. Ke ce hakima yanzu ta 218 a yau a masarautar nan da aka yi. Kowa yana ƙasashensa, yana jihohinsa, yana zaune lafiya, yana nuna ɗansa. Ki sani babbar sarauta aka yi miki ta gimbiya. Ba ki da ƙa'ida da yin kowace irin sarauta. Kar ki zama manna'ul hairi. Daga yau za ki ji ‘yan uwa da abokan arziki sun miki ca. Ni ina so ki mun galadiman gimbiya, waziriyar gimbiya, sarkin fadiyar gimbiya, sarkin zagen gimbiya. To kar ki hana su. Ki yo list ɗinsu ki kawo a sahale miki ki yi musu. Kowa ya bayar Allah zai ba shi, kowa ya hana Allah zai hana shi. Saboda haka kina da iko ki naɗe-naɗe sarautu sama da duk inda ake a duniya gabaki ɗaya. In kin je Ghana kika ji sarkin Hausa na Ghana ya yi naɗin sarauta, ɗauko ki yi ta a nan. Kika je ko'ina ne, in dai Bahaushe ne ya naɗin, ki naɗa. Kuma ki sani cewa kar ki ce sai kin samu tsantsan Bahaushe. Tsantsan Bahaushe ba shi ba ne, wa zai wa Hausar aiki? Nan fadar ta naɗa sarkin Iyamurai na Hausawan Afirka. Da muka ga in mun je duk tsiyar da muke ake yi a can kudu, idan muka je sai mu ga ane mana lalata. Sai muka naɗa ɗansu ya zamanto a nan fadar. Duk abin da ya faru a kudanci yanzu sai mu masa magana, sai mu musu, sai mu ya zo da sauƙi. An naɗa sarkin Igala. Duk abin da ya faru a Igala, ga ɗansa a nan fadar yi wa sarkinsa magana. Riƙe amana. Ana yin abu don samu, amma samun ki ya zamanto na gaskiya. Kar ki zalunci.
Nasir Yusuf, wanda aka fi sani da Haske Interiors. A madadina ɗan uwan Khadija da familin mu gaba ɗaya, ahalin mu gaba ɗaya, muna matuƙar miƙa godiya ga mai martaba. Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara wa masarauta lafiya. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan masarauta. Gaba ɗayan mu da 'yan uwa da abokan arziki mun yi murna da wannan sarauta matuƙa sosai da sosai. Muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya. Allah Ubangiji kuma ya riƙa mata. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya. Mun gode sosai.
Da sauraro za su so su ji sunanki da kuma matsayi.
Sunana Hajiya Zainab Yaro.
Na'am. To.
CEO Zikande. Bridal Fabric and More da kuma local restaurant Zoo Road.
Masu kallon mu za su so su ji ga ki a cikin shirin masarautunmu na SDB Hausa TV, za su so su ji ya alaƙar ki take da ita wannan sarautar gimbiyar aka naɗa a yau.
Ƙanwata ce Khadija. Kuma ina mata addu'a Allah ya bata ikon riƙo, ta mata da alkhairi.
Me fatan ki da 'yan uwa da abokanan arziki wanda suka halarci gurin wannan naɗin sarauta?
Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
To me fatan ki da shi mai martaba Sarkin Hausawan Afirka?
Abokin wasa na ne. Na ina mishi fatan alkhairi.
Masha Allah, to mun gode. To jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Daga Masarautunmu na SDB Hausa TV. Masu kallon mu za su so su ji sunanki da ɗan takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Khadija Ahmad Tijjani. Wasu kuma sun fi sani na da Princess Khadija.
Na'am, to za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihinki.
To, tarihi na dai an haife ni a jihar Kano. Na kuma girma a jihar Kano, na yi karatu primary school ɗina a jihar Kano, secondary school ɗina a jihar Kano, university na ma a jihar Kano.
Na'am. To za mu so mu ji me ya ja hankalinki ki karɓi wannan sarauta ta gimbiyar Hausawan Afirka.
Dalilin da ya ja hankali na na karɓi wannan sarautar shine saboda 'yan uwan Hausawa da suke ƙasashen duniya da sauran jihohi na waɗanda muke da bambancin ƙabila, ana mana wariyar launin fata, irin kaman ba abu ɗaya muke ba, which is kuma abu ɗaya muke.
Na irin gudunmawa kike gani ke za ki iya bayarwa ga su 'yan uwanmu Hausawa da suke can wasu garuruwan da ake muku wariyar launin fata?
Gudunmawar da zan iya bayarwa ni ta ɓangare na da masarautata, insha Allahu ina fatan duk wani Bahaushe da wanda yake kusa da ni da jihata da ba ma jihata ba, in dai wani abu ya taso na rashin adalci ma Bahaushe, to zan yi iya bakin ƙoƙarina da ƙarfin ikona na ga cewar na jajirce an nema mishi haƙƙinsa. Da kuma idan abin ya fi ƙarfina, zan je na akwai sama da ni, shuwagabanni na nima manyan sarakuna da suka fi ni, za a isar da saƙonsu. Insha Allahu za mu kuma mu yi ƙoƙari mu ga an nema
To me fatan ki ga ɗimbin al'ummar da suka halarci wannan bikin naɗin sarauta taki?
Ina yi wa 'yan uwana fatan alkhairi da abokanai baki ɗaya, da dukkan waɗanda suka samu halartar zuwa da wanda ma ba su samu halartar zuwa ba. Saboda abu ne ya zo a ƙurarren lokaci, ba a sanarwa da mutane da yawa ba. So ina godiya sosai da addu'o'in da al'umma suka yi.
To me saƙonki da shi mai martaba Sarkin Hausawan Afirka?
Saƙona ga mai martaba Sarkin Hausawan Afirka, Dr. Abdullahi Abdulkadir Labaran Koguna. Ina miƙa saƙon godiyata da jinjina a gare shi. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya yauƙaƙa.
To masha.